Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abubakar a tsawace ya ce, Amina, ni kike gaya wa magana? Tsaki Amina ta yi ta juya mishi baya, Abubakar kuwa ya finciko ta a zuciye. Abinka da wanda ke da haƙuri bai iya zuciya ba, da wanda aka kai shi bango. Amina wani irin fincike jikinta ta yi daga riƙon da ya yi mata. Ta daka mishi wani mummunan tsawa tana, Abubakar, juya ka fitar min daga ɗaki tun kafin na fitar da kai da ƙarfi. Abubakar tsananin mamaki da tsoron Aminan ne ya hana shi motsawa daga inda yake, don tun da yake da ita ko ɗaga mishi murya ba ta taɓa yi ba. Balantana har a kai ga ta daka mishi tsawa. Ko ba za ka fita ba ne? Amina ta ƙara ce mishi a tsawace, Amina, kina da hankali kuwa? Ni mijinki kike daka wa tsawa? Ni mijinki kike kora daga ɗakinki? Abubakar ya ce yana nuna kansa. Mijina a da ba, amma ban da yanzu. Ka fitar min daga ɗaki. Na ce Abubakar, ko kana so dai na fitar da kai da kaina? Abubakar cikin ƙarfin hali ya ce, Amina, kin yi kaɗan ki kore ni daga ɗakina. Dan nan gidana ne, zan dai fita yanzu saboda na san kishi da baƙin ciki ne yake ɗawainiya da ke. Kar na ƙi fita abin ya miki yawa, banza shashasha. Na ji, a tafi dai mai budurwar zuciya, ko kunya ba ka ji. Abubakar bai tanka ta ba ya fice daga ɗakin, Amina kuwa ta bi shi da uwar harara tare da jan dogon tsaki. Abubakar kuwa yana zuwa ya tarar da Zaituna tana wani ciccije leɓe. Zama ya yi a gefenta ya ce, amarya, sai dai ki sha shayi da biredin ko kuma ki yi ƙoƙari ki soya dankalin. Don waccan guzumar sai da na haɗa mata da duka a kan ta soya miki dankalin. Amma saboda taurin zuciya wai sai dai na kashe ta. Zaituna miƙewa ta cikin tsananin farin cikin dukan da ya ce ya yi mata. Ta ce, haba baby, ai da baka dake ta ba. Kishinka ke ɗawainiya da ita ba komai ba. Bari na tafasa mana ruwan shayin. Da haka ta yi hanyar waje ƙafa a ware har da su ɗingishi. Abubakar sai a lokacin ya tuna darensu na jiya. Can ƙasan zuciyarsa kuwa yana kokwanton ba shi ya fara sanin Zaituna ba. Sai da suka sha shayin suka ƙara soyewa kafin Abubakar ya ci wanka ya saka ɗaya daga cikin sababbin kayan da ya ɗinka, inda ya fito ango sak. Zaituna kuwa tana wanka ta ƙara kwanciya bacci ya yi awon gaba da ita. Abubakar kuwa yana fitowa bai zame ko'ina ba sai majalisar su da ta cika ta yi dinƙim. Ana jiran zuwansa, don alƙawari ya musu akan zai ba su labari. Bare ma yanda labari ya bazu akan yadda amaryar Abubakar ta cika unguwa da ihu. Da hirarsa suka tashi majalisarsu, inda kowa ya matsu gari ya waye su sha labari daga wajensa. Tun daga nesa suka fara mishi kirarin, ango ka sha ƙamshi sai ƙyalli kake yi. Abubakar murmushi kawai yake yana wani tafiya a ɗage, shi a lallai ango. Yana ƙarasawa suka saki ihu har da ɗaga shi sama sai da suka ɗan nutsu. Suka sa shi a cikin tsakiyarsu da yake ƙaton tabarma suke shimfiɗawa. Nan take suka hau tambayarsa wane irin daɗi Zaituna ta shayar da shi. Hakan da ya kusa kashe ta ta ringa zunduma ihu har maƙota. A nan Abubakar ya ƙyalƙyale da dariya ya gyara zamansa. Ya hau ba su labarin komai daga yadda ya riƙe mata hannu da irin responding ɗin da komai babu abin da ya rage har yadda ya shige ta ba wahala kuma abin mamaki ga jini nan ta nuna masa alhalin uwar gidansa sai da ya sha baƙar wahala ya iya shigarta. Wani Sambo da ke gefensa da shi ne ogan haɗa husuma da bala'i, ga shi gulmamme, wani irin miƙewa ya yi ya ɗura wani uban ashar har da su kayyasa. Ya koma ya zauna a gefen Abubakar ɗin ya ce, wallahi ta raina maka hankali. In dai yanda ka ba mu labari ne wallahi maza sun fi 20 da suka santa. Take daga mai cewa ma sun fi 20 sai mai cewa sun kusa 50. Abin da dama Zaituna suna da labarin 'yar iska ce tun tana yarinya take bin maza, kai har mata ma bi take yi. Abubakar kansa ne ya ringa wani irin sara mishi, ya yi mutuwar zaune. Ya bi bakin wannan da kallo, ya bi bakin wancan da kallo. Sai da suka tsagaita Abubakar ya ce, to idan ba budurwa ba ce jinin da na gani a jikinta na mene ne? A ina aka samo shi? Da sauri Sambo ya ce, tab, amma kai soko ne Abubakar, kana ta abu kamar yaro. Mace ce fa, ta san hanyoyi da za ta bi ta nemo jini in ta kama ma ta yanki wani ɓarin jikinta saboda kawai kar ka zarge ta. Ai Abubakar ba ka da wayo.
Wallahi idan ni ne kai sai na duba jikinta gaba ɗaya, na ga inda yake da rauni. Abubakar gyaɗa kansa ya ce, zan sa mata ido. Garba kuwa cewa ya yi kar ka kuma. Abubakar kuwa cewa ya yi kar kuma hakan ya sa ka ƙi sakin jiki ka mori kuɗinka. Don aikin gama ya gama sauran wani ka kwasa. Ka rungumi ƙaddara kawai ka yi ta haƙar kuɗinka. Kai idan ka ga irin hirar da suke yi ba za ka taɓa yarda masu shekarunsu ke yi ba. Ko kunya ba sa ji da suka gama da Abubakar kuma suka koma yi da matan maƙota daga waccan tafiyarta a karkace take, sai waccan ɗingishi take yi daga nan kuma suka sako hirar matayensu. A can Abubakar ya lalace ya yi sallar azahar da la'asar don su ba masallaci suke zuwa ba, nan masallacinsu yake. Zaituna kuwa ganin ƙarfe 2 3 Abubakar bai dawo ba, ya sa ta miƙe a kan dolenta ta nufi kicin don wani irin yunwa take ji. Daga ita sai ɗaurin ƙirji da gashinta da ya wargaje ba ta yi fakin ba. Ta nufi kicin inda ta tarar da Amina tana juye jolof ɗin taliyar da ta dafa iya cikinta. Tuni ta ji yawunta ya yi bala'in tsinkewa, ta ƙirƙiro murmushi tana, Mama Amina sannu da aiki. Amina taliya ta kinkima ta ɗauki ɗan jug ɗin da ta haɗa jinja ta a ciki ta fara ƙoƙarin ratsawa ta gefenta. Zaituna da sauri ta ƙara cewa, haba Mama Amina mai yayi zafi haka? Tun safe ina gaishe ki ba kya amsawa, haƙuri za ki. Allah ya riga da ya hukunta sai kin zauna da ni a matsayin kishiya. Don haka ki ajiye kishinki a gefe mu haɗa kanmu. Wani mugun kallo Aminar ta yi mata ta ce, Zaituna, ki shiga hankalinki don kin san dai a haife na haife ki. Kar ki sake ki ƙara shiga sabgata don ba ni da wani haɗi da ku da har za ki yi tunanin ke kishiyata ce. Idan kina tashen rashin kunyarki ki je ki nemi wanda ya kawo ki gidan. Ku yi ta yi amma kada ki sake shiga sabgata. Kin ji na gaya miki. Daga haka ta yi wucewarta ta nufi ɗakinta. Zaituna da kallo ta bi ta har ta shige tana taɓe baki tana ayyana irin rashin mutuncin da za ta yi wa Amina. Don ba ta taɓa tunanin ma tana da baki haka ba. Sai da ta suɗe tukunyar da ta juye taliyar ta mayar kan wuta, ita ma ta ɗaura sauran taliyar da ta rage. Ko dahuwa bai gama yi ba ta juye saboda yunwar da take ji. Tana gama ci ta ƙara kwanciya a ƙasan tiles ɗin ɗakin ga plate ɗin da ta gama cin taliya a gefenta. A haka Abubakar ya shigo ya same ta da ɗaurin ƙirji ga gado nan ba a gyara ba. Inda take ransa ya ƙara ɓaci amma ya danne don 'yan majalisa sun ba shi shawarar abin da zai yi. Tsugunawa ya yi a gabanta ya ce, amarya ya dai? Zaituna sai da ta cije leɓenta ta ce, wash baby, wallahi ka tara min gajiya tun da ka fita na kasa motsawa. Gaɓoɓina duk ciwo suke yi. Murmushi Abubakar ya ce, abu mai sauƙi, bari na yi miki tausa tashi ki hau kan gado. Sai da ya taimaka mata ta miƙe ta hau kan gadon. Abubakar kuwa ya cire rigar jikinsa ya rage daga shi sai dogon wando da vest. Shi ma ya hau kan gadon ya zauna. Zaituna kuwa ta bararraje ta lumshe ido Abubakar ya fara yi mata tausa. A hankali ya ringa mata tausar har sai da ya cire zanin. Ya matsar gefe ya rage daga ita sai wando. Zaituna kuwa sai lullumshe ido take saboda daɗin da take ji. Abubakar kuwa tuni ya fara bin ko'ina na jikinta da kallo don ya ga inda zai ga sabon ciwo a jikinta. Inda kuwa kamar wasa ya hango ƙaton yanka a cinyarta wanda ko ba a faɗa ba sabon yanka ne. Wani irin hankaɗa Zaituna ya yi gefe ya sauko daga gadon da zummar miƙewa, ai kuwa ya yi tozali da rezar da Zaituna ta yi amfani da shi wajen yanke kanta. Zaituna kuwa a mamakince ta miƙe daga kwancen da take ta ce, Baby, lafiya? Allah ya tona miki asiri 'yar iska, karya, ni za ki yaudara ki ce ni na fara sanin ki 'ya mace, alhalin sai da kika gama watsewarki na aure ki, banda uban kuɗin da na kashe wajen auren ki, abin takaici ma don iskanci kika ware murya kina zindima ihu, kamar wacce ta kai budurcinta gidan miji, ko ihun uban me kike yi ban sani ba. Subhanallahi baby ban gane me kake nufi ba. Zaituna ta ce tana fashewa da kukan munafurci. Kika ƙara ce min baki gane ba wallahi zan rufe ki da duka. Ni za ki yaudara? Ki yanka cinyarki da reza ki goge jinin a jikinki ki ce ni na fara sanin ki? Ko ba da wannan rezar kika yanka cinyarki ba? Abubakar ya ɗauki rezar daga ƙasa yana nuna mata. Zaituna ƙiƙƙifta ido ta fara yi don ba ta da ta cewa. Inda Abubakar ya hau soka mata ashar na uwa da uba a ƙarshe kuwa ya sauko da akwatunanta ya zaɓe kayanta masu bala'in tsada kusan kala 10 ya ce ya rage zafin kuɗin da ya kashe. Inda Zaituna ta ringa kuka tana fyaɗe aka yi mata. A haka ya bar ta ya fito.
Ya kuma komawa majalisa don dama duk abin da ya aikata su suka saka shi. Yana kai kayan suka fara cewa ya yi musu daidai, gobe ya kai kayan kasuwa ya siyar ya rage zafi. A nan ya kuma shantakewa sai da ya ci abincin dare a can, don a cikinsu akwai wanda matarsa ke ɗawainiyar kai musu abinci. Shawarar da suka ba shi a kan ya shawo kan Zaituna ya mori kuɗinsa kar abin ya masa yawa. Ya ƙara ɗauka. Ya koma gida ya je ya tarar da Zaituna ta yi tagumi har lokacin ɗaurin ƙirji ne a jikinta, amma ta gyara gadon. Yana shiga ɗakin bai yi wata-wata ba ya rungume ta ya hau ba ta haƙuri a kan ɗazu zuciya ce ya sa ya yi mata haka. Ita ma ta duba ta gani ko ita ce shi matakin da za ta ɗauka kenan. Zaituna kuwa take ta tambayi inda kayanta suke. Ya kuma ce mata ya bayar da su amma kar ta damu zai siya mata wani. Da haka suka shirya inda ta buƙaci ya siyo mata tsire da yogurt don yunwa take ji. A kan dole ya fita ya siyo mata inda tana gama ci ya fara gwangwaje ta. Amina kuwa ko kaɗan bata fito daga ɓangarenta ba. Balantana ta san me suke ciki. Kallonta ta yini tana yi da ta gaji ta yi shigewarta ɗaki. Ɓangaren su Musbahu kuwa sai da dangi suka sako shi a gaba har suna haɗawa da bin shi har shago kafin ya yarda ya mayar da Zuhura da sharaɗi sai fa ya mata kishiya don shi ya san wace ce ita. Ba za ta taɓa canza halinta ba. Zuhura tun da ta ji zai mata kishiya ta dage iya ƙarfinta. Ta rage son jiki don yanzu tana ɗan yin ayyukan gidan. Haka ma girki tana yi wa su Laila su tafi da shi makaranta. Inda za ta yi da ɗan yawa idan suka dawo sai su ci da rana. Shara kuwa kwana uku uku take yi, wanke-wanke kuma idan ya taru sosai sai ta kira Safna ta taya ta. Har da su gyaran ɗaki don fa tana nan da wannan halin nata na baccin asara. Haka za ta yi ta yin barci har sai su Laila sun dawo. Tun da ta koma Musbahu ya haramta mata shiga ɗakinsa da sunan kwana, don sosai yake jin haushinta. Duk wani salo da ta san za ta bi don ta ga sun dawo kamar da ya ƙi ya ba ta wannan damar. Don ko girkin da baya ci ballantana ya kalli inda take. Musamman ya yi wa abokanansa magana a kan su sama mishi mace mai hankali ya aura. Don fa Zuhura ta fitar mishi a rai. Don har yanzu tana nan da ƙazantar jiki. Idan ka ɗauke kyawun fuska ba za ka Idan ka ɗauke kyawun fuska biyar ba za ka siye ta ba. Ƙarfi da yaji Zuhura ke neman mai da shi manemin mata. Don idan 'yan mata suka zo shagonsa siyayya ya yi ta bin su da kallo kenan. Yana haɗiyar yawu idan kuwa ya shaƙi turarensu ya yi ta lumshe ido kenan alhalin yana siya wa Zuhura manyan turaruka masu tsada amma ba ta samu ta ringa fesawa. Zuhura kuwa ganin ta yi ta yi don ta karkato da hankalin Musbahu gare ta ya ƙi ko kallon inda take. Ya sa a hankali ta fara komawa gidan jiya. Inda Maman Baby da Safna suka kuma ci gaba da ɗawainiyar girki da sauran ayyukan da ba za a rasa ba. Don Musbahu yanzu kansa ya fi ɗaukar zafi fiye da da. In ya fita tun safe baya dawowa sai 12. Gaisuwa kawai ke haɗa shi da Zuhura. Yana kuma sane ya ƙi ba ta fuska so yake ya ga ko za ta yi hankali. Su Laila kuwa da asuba yake samu ya gan su. Haka ne ya sa abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa don Zuhura har ta fi da lalaci. Idan ta fara asararren bacci ko motsawa ba ta yi. Haka Safna ƙanwar Maman Baby za ta yi ta abin da ranta ke so. Ta ji duk abin da take so ta kai wa Maman Baby ta ajiye mata. Idan kuwa ta farka daga bacci a kan abinci za ta jira. Idan ta ci ta ƙoshi ta kamo tashar Zee World ta hau kallo. A haka su Laila za su dawo su same ta a gaban TV ba ta ko damu ta san halin da suke ciki ba. Balantana ta duba littattafansu. Ranar kuma da ƙafarta ke mata ƙaiƙayi za ta tambayi Musbahu izinin fita. Sai a lokacin za ta yi wanka ta cancaɗa ado ta yi tafiyarta. Su Laila su jira ta a gidan maman su Baby. Irin rayuwar da take yi a gidanki kenan. Irin rayuwar da take yi a gidanta kenan. Wata rana Asabar ƙarfe 12 na rana Zuhura na ɗaki ta ɗaga hanci tana bacci. Su Laila kuma sun zagaya baya suna ta wasa riga da siket Laila ke sanye da shi mai roba-roba. Haka kawai suka tsiri wasan girki inda Jawad ya je ya ɗauko ashana daga kicin. Laila kuwa ta haɗa duwatsu da ƙananun sanduna da sunan ice sai wani ɗan murfin kwano da suka zuba ruwa a ciki. Ashanar suka yi ta ƙoƙarin kunnawa. Idan sun kunna sai sun kunna sai ta mutu, a haka suka yi ta gwadawa. Ganin ashanar ya kusa ƙarewa ya sa Mus'ab ya je wajen da ake ajiye fetur. Ya tsiyayo a murfin jarkar. Ya kawo aka zuba a cikin sanduna. A garin karɓa fetur ɗin ya zube a kayan Laila inda ta zuba sauran a cikin sanduna.
Mus'ab kuwa ya ƙyatta ashanar, ai kuwa take ya kama siket ɗin Laila ya fara ci. Inda Laila ta fara tsalle tana ihu, haka ma su Jawad da Mus'ab. Laila ihu take tana ƙoƙarin cire siket ɗin amma ina, har ya kamo rigarta. Mus'ab kuwa a guje ya nufi cikin gidan, ya nufi ɗakin Zuhura ya fara, "Momi, momi, ki zo, kayan Laila ya kama da wuta." Amma ina, Zuhura kwanciyarta ta ƙara gyarawa ta ci gaba da baccinta. Mus'ab ganin babu alamun za ta tashi ya sa ya ƙara yin waje da gudu ya nufi gate ɗin gidan don ya gaya wa mai gadi. A nan ya tarar mai gadi ya shiga banɗaki. A guje ya ƙara kwasa ya koma wajen Laila inda ya tarar ko'ina na jikinta na ci da wuta. Sai birgima take tana ihu. Haka Jawad Mus'ab shi ma ihun ya fara yi iya ƙarfinsa yana tsalle. Inda ihun da suke yi ne ya sa maƙota da ke kusa da su suka fara tunanin wannan ba ihun lafiya ba ne. Inda kowacce ta fara zarar mayafinta tana nufar gidan don su ga ko lafiya. A daidai lokacin Zuhura ta janyo fulo ta toshe kunnenta don ihun nasu ya fara hana ta jin daɗin bacci. Ganin har ta toshe kunnenta tana jiyo ihunsu ya sa ta miƙe a fusace. Ta ɗauki wayar cajar ta da zummar ta ci ubansu don duk a tunaninta wasa suke yi. Tana fita waje maƙota na shigowa, ciki kuwa har da maman bebi. Haka ne ya sa ta nufi bayan gidan gadan-gadan don duk ta ɗauka wasan banza suke suke ihu. Wani gigitaccen ƙara ta saki a lokacin da ta ga Laila na ci da wuta. Ta yi wani irin faɗuwa ta miƙe a gigice. A daidai lokacin da su maman bebi su ma suka fara salati inda suka bazama a guje don su samo ruwa. Inda Zuhura kuwa cikin tsananin tashin hankali tana kuka tana ta shiga uku. Ta kinkimo ruwa ta zo ta ringa zuba wa Laila, da ƙyar suka samu wutar ya mutu. Inda tuni Laila ta sandare babu ko kyawun gani, ko fuskar ta ba ka iya gani saboda yadda ta ƙone, babu wajen da bai ƙone a jikinta ba, sai gashin kanta. Zuhura tsalle kawai take tana ihu tana a taimaka mata. Maman bebi kuwa da sauran maƙotan su ma kuka suka saka saboda tsananin tausayi. Suka yi waje da gudu don direba baya nan. Mus'ab da Jawad kuwa rungume juna kawai suka yi suna ƙwalla kiran sunan Laila. Zuhura kuwa tamkar wata mahaukaciya haka ta zama. Don ko kaɗan ta kasa ɗaura zaninta. Tashi kawai take tana faɗuwa, a haka aka samo mai napep. Mai gadi ya kinkimi Laila suka yi hanyar asibiti. Inda maƙota suka yi ta zagin Zuhura suna cewa ko ma me ya faru laifinta ne. Dan da ta fito tun lokacin da Laila take ihu da bata ƙone haka ba. Dan Laila ta kusa minti 20 tana ihu. Maman Baby ce kawai ta raka Zuhura asibiti, inda har lokacin Zuhura hannuwanta biyu a ɗaure suke a saman kanta. Idan ta kalli Laila da jikinta ke tururin zafi babu ko fata ɗaya, sai ta ƙara ƙwalla ihu ta shiga uku. Emergency aka wuce da Laila sabida yadda ta ƙone, inda Zuhura sai da su nurses suka rirriƙe ta sabida dagewa da sai ta bi Laila ciki. Hankali a tashe Musbahu ya ƙaraso asibitin bayan mai gadi ya kira shi ya gaya mishi abin da ke faruwa. Zuhura zubewa ta yi a ƙasa. A lokacin da ta ga Musbahu ya shigo babu ko takalmi a ƙafarsa. Baki ba zai iya misalta kalar tashin hankalin da Zuhura take ciki ba. Direct wajenta ya nufa ya cakumo wuyanta ya shaƙe ta yana, "Zuhura, me ya samu Lailata? A garin yaya ta ƙone? Zuhura, wallahi idan wani abu ya sami ‘yata, hukuma ce za ta raba mu da ke. Ki yi addu'a Allah ya sa kar wani abu ya same ta. Zuhura, a ce kina cikin gida Laila ta ƙone? Na shiga uku, wannan wane irin masifa ne." Fitowar nurse daga ɗakin da aka kwantar da Laila ne ya sa ya cika Zuhura da sauri ya nufi wajen nurse ɗin. Yana tambayar ta wani hali Laila ke ciki. Nurse ɗin ce mishi ta ba ta sani ba don har yanzu doctors ne a kanta. Daga haka ta shige. Musbahu kuwa ya hau Safa da Marwa. Zuhura kuwa zaman dirshan ta a ƙasa ta yi ta kuka don tana tsoron ta rasa Laila. Don har gwara aurenta ya mutu da Laila ta tafi ta bar ta. Wani irin faɗuwa gabanta ke yi duk kowane saƙon. Sai bayan awa 2 doctors ɗin suka fito daga ɗakin Musbahu kuwa yana nufar wajensu da sauri. Ba su ce mishi komai ba sai suka ce ya biyo bayansu. Zuhura kuwa ta miƙe cikin tsananin rawar jiki. Iska na ɗaukar ta, banda faɗuwa babu abin da gabanta ke yi. Musbahu kuwa ko zama bai yi ba a kan kujerar da Dr. Ali ke nuna mishi. Ya ce, "Doctor, ya condition ɗin ‘yata yake? Zan iya ganin ta?" Ajiyar zuciya Dr. Aliyu ya sauke ya kalli Zuhura da ke tsaye a bakin ƙofa tana tsiyayar hawaye. Ya ce, "Kafin na gaya maka condition ɗin da take ciki, garin yaya ta yi wannan ƙonewar?" Musbahu cikin fitar hayyaci ya juya ya kalli Zuhura ya ce, "Dakta, ka tambayi wannan dabbar, don ita na bari a gida da su, don ina can a kasuwa kirana kawai aka yi, Aka ce min ta ƙone. Dakta, don Allah ka gaya min condition ɗinta, ko hankalina zai kwanta. Zuhura kuka ta fashe da shi da ƙarfi don sam bata san mai za ta ce ba, don ita kanta bata san garin yaya Laila ta ƙone haka ba. Wani mummunan tsawa Musbahu ya daka mata yana, baki ji mai dakta ya ce ba ne? An ce a garin yaya kika ƙona min ‘ya. Zuhura wani kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce, wallahi ban san da me ta ƙone ba. Wasa suke yi, ni kuma ina ɗaki, ihunta da na jiyo ne ya sa na fita wajensu, inda na je na tarar da wuta na cin jikinta. Wani irin jawata Musbahu ya fashe da kuka ya fara dukanta yana, ki ce baccin asarar da kika saba yi kike yi. Har ‘yata ta ƙone ba ki sani ba. Zuhura, dan da a ce wuta na kama jikinta kika fita, da ba ta ƙone haka ba. Da ƙyar Dakta ya riƙe Musbahu ya ce Zuhura ta fita daga waje ta jira su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.